Assalamu alaikum. Wato akwai nazari da muka yi da ni da Alhaji Abubakar, wato wani makwabci na ɗin da muke yawan tattauna wato abubuwa siyasa da diplomasiyyar Gabas Tsakiya da shi, a inda muka yi nazari akan wato tsaka mai wuya da ita Hamas ta shiga ciki. Mun yi wannan analysis ɗin da shi da Alhaji Abubakar, da ni da Alhaji Abubakar, a inda muka ce to tsaka mai wuyar da ita Hamas suka shiga yanzu shine idan Hamas ta ce ba za ta yadda da wannan 20 plan agenda na shi Trump ba, duniya za a yi mata ca a ce dama ba ta son zaman lafiya, kuma tana so a ci gaba da salwantar da rayuwar mutane na Palestine, a ci gaba da sa mutane cikin yunwa, a ci gaba da yaƙi. Saboda haka dole idan kuma ta karɓi plan ɗin ta yadda da shi, to a plan ɗin akwai ƙudure-ƙudure a plan ɗin wanda yake take ganin cewa tana karɓan wannan plan ɗin, ita Hamas za a shafe ta, saboda tana ganin an ce a aje kayan yaƙi, sannan kuma still Israel za ta ci gaba da border patrol, za ta yi tactical withdrawal daga ƙasar daga nan Gaza. To ita Hamas tana ganin cewa ta aje makamai, kuma cewa har ila yau Israel za ta kuma cewa duk wanda ke so ya fita ya fita, wanda yake so waye kaza kaza. To ma'ana kenan za a shafe Hamas, wanda ke sun daɗe suna mulki a wannan yanki, sun daɗe suna mulki a wannan Gaza, sun yi ƙarfi, manyansu sun yi ƙarfi da sauransu. Suna ga just like that a zo a ce musu aje kayan yaƙi ko kuma a ce su da waye, suna ganin cewa an shafe su. To ta yaya za a yi su ci gaba su zama relevant? Su Hamas suna so su ci gaba da zama relevant, amma a wannan ƙudure-ƙuduren plan, 21 point plan na Trump, ana so a shafe Hamas ne, wanda za a yi recognizing ɗin Palestinian Authority, wanda ke finally za a zo a yi zaɓe a da sauransu. To ita Hamas tana ganin shi yasa har yanzu ita ake dako, ita ake jira a ga me za ta faɗa. Duk wani ɓangarori sun yadda, ɓangaren Larabawa, ƙasashen Larabawa sun da Gulf State kenan, ƙasashen Musulmi sun yadda, ƙasar Europe sun yadda, duk ƙasashe an yadda da wannan plan ɗin. A yanzu haka ma ana nan ana ta tattaunawa. Ƙasar Saudi Arabia ta tasa ƙasar Egypt, Qatar da waye gaba lalle lalle a kan Hamas su yadda da wannan ƙudiri, saboda a kawo ƙarshen zidda jini da ake a Gaza, a kawo ƙarshe, saboda a plan ɗin ai Donald Trump ya ambaci cewa idan Hamas suka da wannan plan ɗin, shi zai wato shirya hanyar yadda za a samo wa Falasɗina 'yancin kai nan gaba. To mutane suna ga dai wannan lokaci yayi da ita Hamas za ta abin nan. Ita kuma Hamas tana ganin idan ta ajiye za a shafe ta. Tana so ta ci gaba da zama relevant, ta ci gaba ana ci gaba da dama da ita da sauransu. Tana tsoron in ta ajiye shi kenan. To wannan tsaka mai wuya kenan da ita Hamas ta shiga ciki, wanda ke mun tattauna sosai da ni da Alhaji Abubakar, wanda makwabci na da nake yawan baku labari, wanda ke muna yawan tattauna da shi sosai kuwa, saboda mutum ne wanda ke ma'abocin wannan area din, ya je wannan wurare daban-daban, ya kai ziyara, ya san wurare na Gabas Tsakiya da sauransu. So muna tattaunawa kuma yana ba da gudunmawa sosai a inda muka tattauna a kai. To muka ga kuma eh lallai wannan tsaka mai wuya ne da Hamas ta shiga ciki. To amma kuma ya kamata Hamas, a analysis ɗinmu, Hamas ta tsaya ta nazari ta hangen nesa. Ita Israel tana jira ne kiris Hamas ta ce a'a, saboda ita ƙasar America ta ce to ita iya offer da za ta bayar kenan Hamas ta karɓa. Ta ba Hamas nan da kwana 3, kwana 2, kwana 3, kwana 4 ta yadda da wannan offer ɗin. Yanzu ita Hamas kawai ake jira ta yarda. To idan ta yarda shikenan, za a zo a zauna a fara masayan fursunoni, sannan kuma a zo a fara haɗa wannan plan ɗin yadda za a zo a kafa wannan gwamnati wanda za a shigo da Palestine Authority, a zo ita Israel ta fara janyewa, ba zancen kai attack Gaza, ba zancen kai attack West Bank, a zo a fara kafa Gaza, a dawo da ita a gidauniya, a yi waye kaza kaza. Inda to yanzu har yanzu ita ake jira, a inda su Egypt da inda su Qatar su waye suka riƙa meeting kullum, sai an yi meeting da representative na Hamas, lalle lalle a zo a haɗa ƙarfi da ƙarfe a ajiye wannan abin, tun da dai a plan ɗin an ce duk wani mai laifi za a yafe masa, duk mai so ya ci gaba da zama a Gaza ko Palestine za a bashi, duk mai so ya fice za a bashi ya fita. Duk wanda to abin da yake faruwa kenan. So matsalar ita ce yanzu ita Hamas tana cikin tsaka mai wuya. Akwai zaɓi guda uku wanda ya rage wa Hamas. Mun yi wannan nazari da ni da Alhaji Abubakar, a inda muka ce to nazari guda uku, mafita uku su ne: ko ta yi watsi da wannan plan ɗin. Idan ta yi watsi da wannan plan ɗin, duniya za su yi mata ca su ce to shikenan, a je su karata tunda ta iya yadda, kuma an ba wa Israel dama su Duk abin da suka ga dama, kuma America ta ce za ta mara mata ba. Idan ta yadda kuma gaye za a shafe ta. To amma kuma za a bari abinci ya shigo Gaza, za a bari walwala ya shigo Gaza, za a samu wani abu dai haka. Su Falastinawa, dan su Falastinawan Gaza sun fara fitowa suna cewa lalle Hamas tare da wannan plan ɗin, saboda sun gaji ana kashe su. Kuma in ka tsaya kai wani nazari haka, kuma nazarin da muke yi kenan da muke yawan ga muku, mu ta mutanen Gaza muke, ta yaku bayi, ta mata da maza da tsofaffi da ake gallazawa, ake kashewa shekara da shekaru da shekara 80. Lokaci ya duk wani abu samu Hamas za ta iya sacrifice a gani, duniya ta gani, idan ta ajiye Israel. So da yawanci a comment section na ji mutane suna cewa ai idan Hamas suka ajiye, an ba wa Israel dama, to shikenan. In aka haka, Hamas za su iya regrouping su dawo da wannan ƙarfin nasu idan Israel take martaba wannan yarjejeniya da shi ma Donald Trump zai gani ya ce ya baki ƙwarinsa, amma Israel ta iso da shi ma haka America tana iya janyewa ƙasar Israel da sauransu, ko kuma a kawo regime change, a kifar da gwamnatin Netanyahu. To wato abin da yake faruwa yanzu shine ita Hamas ɗin ta kasu gida biyu akan wannan dambarwa. Na akwai ɓangaren wato shi Khalil Al-Hayya da kuma wato Khalid Mishal. Akwai Khalil Al-Hayya, akwai Khalid Mishal, akwai Musa Abu Murzuk, suna ɓangare ɗaya. Akwai su Gazi Hamad, suna wannan ɓangaren da suke so a sulhunta ɗin, a fito da two state solution. Suna wannan ɓangaren da suke so su amince da plan ɗin shi Donald Trump. Amma kuma ɗayan ɓangare, wato shugaban Al-Qassam Brigade da suke Gaza na yanzu bayan mutuwan Muhammad Sinwar, wato shi Izzeldin Al-Haddad, wanda aka fi sani da Abu Suhaib. Abu Suhaib shine ya maye gurbin Muhammad Sinwar, wanda sunansa shine Izzeldin Al-Haddad, wanda aka fi sani da Abu Suhaib. Akwai kuma Muhammad Darwish, shine shugaban shura na Gaza, na Al-Qassam Brigade na Gaza. To wani ɓangaren sun ce su kuma ba su yarda da wannan plan ɗin Trump ba. Kaga kenan wato Hamas sun kasu kashi biyu, gida biyu kenan. Wannan ɓangare na su Khalil Al-Hayya, Khalid Mishal, Musa Abu Murzak da Ghazi Ahmad, su kuma sun yarda da wannan wato abin, su kuma na ɓangaren ba su yarda ba. To wannan shine matsalar da ake ciki, wanda ke yanzu haka a ita Hamas din ana can da kuma kusan ita Isra'ila ba ta so a yi wannan sulhu din, kuma tana son ita Hamas din ta kai wannan attack din. Shi sa ma duk wani mai sulhu na Hamas take so ta kashe shi. Ta kashe Ismail Haniya, wanda ke mun wani analysis still da shi Alhaji, wanda yake mun faɗi dalilin me yasa Isra'il take kai wa shugabannin sulhu na Hamas, me yasa Isra'il take kai musu attack, saboda ba ta son sulhu. Ta kashe Ismail Haniya a Iran, ta kashe ta kama wato shi Khalil Al-Hayya a ta so biyu a 1977, ta nemi ta kashe shi a Jordan. Shi wannan Khalil Al-Hayya wadda ta kame attack a Doha, wanda take so ta kashe shi da kwanan nan, ba yau Israel take so ta kashe shi ba, babban mai sulhu ne na Hamas, wanda ke babba ne, mai kuɗi ne, yana da connection, wanda take son in dai ya faɗi abu za a yi abin nan. To yanzu haka ana jiran, suna so su jawo shi Izzeldin Al-Haddad, wato Abu Suhaib, ya amince. Ya amince, shi kenan kawai shi za a zo a zauna a wannan a sulhunta da wannan. To abubuwan da suke faruwa kenan, wanda muka yi wannan nazari, wanda ke za a hangen nesa ya kamata a yi ita Hamas ɗin ta yi in ta ajiye Israel ta keta ko kuma ta karya dokar wannan yarjejeniya din, to duniya za ta gani, ita kanta America za ta gani wani hujja kuma ake da shi da ya rage. To wannan abu da yake faruwa kenan. A masha Allah ya samu dace.